Ya tare masa, ƙarshe dai sai ya bar masa. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan malam, sai ya bar masa. To har yanzu shi yake yi, sai yasa ka je su gum in suka je yanzu kwata mahauta ba su tambayan waye yanka, saboda nasu ne musulmi. Wannan shegiyar ƙungiya, wannan shegiyar aqida, wannan shegiyar ƙungiya, wannan shegiyar aqida. Aisha ho matan manzon Allah, ka duba cikin Buhari, aka zo aka tambaye ta, ce mata akwai naman da ake taho mana da shi daga wasu ƙasashe makwabtanmu, ba mu san waye yanka ba, za mu ci ko ba za mu ci ba? Ta ce sammullaha fa kulu, in kuka zo kai ku yi bismillah, ku ce bismillah ku ci. Kuma Qur'ani ya tabbatar da ana cin yankan Ahlul kitabi wanda ma ba musulmi ba, amma ƴan uwanka musulmi ma masu sallah ka ci kar a ci yankansa, don ƙungiya da kungiyanci, don gargajiya da gargajiyanci. Kuma ku ne waɗannan wai malaman sunna, ku ne har kuke jan mutane. Sunna ba ku santa ba, ba ku ba'ince ta ba, ba ku yi karatu wajen asalin malamin sunna ba. Shi ne kawo illan wallahi. Yasa nake cewa tsararin waɗansu 'yan malamai da har yanzu suke tare da su, suka je Madina suka yi karatu, wallahi Allah dai jarrabe ku in ba ku fito ku gaya musu gaskiya ba. Amma irin su Alhassan Sa'idu, Allah ji kansa, shi kan ya bar su. Irin su Muhammad Tukur Manar ya bar su. Irin su sun bar su. Suka ba su tafiya bisa wannan ƙungiya da kungiyanci, suka ba su iya ba. Amma duk da sun tafi akan yan izalan Jos ne. Yanzu ka shiga social media, zagi na kawai suke ta yi, zagi da sharri da neman laifi. Da Allah ku yi ta yi, ku yi ta yi, mutane dai suna ganewa. Ana ganewa ko ba ganewa? Don wani lokacin in ka bi comment ɗin ma da ake yi, ya ishe ka amsa. Ka bi comment, yawwa, ka bi comment. Sai sa waɗansu duk maganganun da suka yi ma ba na ma kula da shi balle wance da mayar musu da raddi. A'a, ai ba su kai ba waɗannan jama'a ma suna mayar musu da raddi. In ka bi comment ɗin sai ka ji a ce kai wannan malami baka da adalci, kai wannan malami kai jahili ne, kai wannan malami ba malami ba ne, kai wannan malami dan ƙungiya ne, kai wannan malami dan masa, haka ake ta musu. To alhamdulillah, li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairan laka min humrin na'am. Mutum ɗaya shirye ta hannun ka yafi a baka jajayen raƙumi. To alhamdulillah, mutane da suna shirye ta hannuna, da yawan mutane suna shirya, suna gane addini, suna gane me sunna, suna gane me wajibi su bi. Abin da ya zama a kansu masaba ne ko ƙungiya, mutane suna gane, alhamdulillah. Wani a gurguje saboda za mu yi sallah, muna dan jinkirta kusan sanyi yayi kusan zuwa lokacin sanyin ya zo sallah, lokacin sallah na shiga da wuri. A gurguje, a gurguje, Malam Abdullahi, bismillah. Alaikum assalam. Minti 5 ne fa kawai da nan da mu yi sallah.
Farko malam, ni fahimta na.
Kai fahimtar ka.
Raina ka suka yi ma.
Raina ne suka yi?
Dan da ba su raina ka, me yasa a wancan shekarun ba su ce ma Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan za su yi muƙabala da shi ba? Tunda duk kalama wani wajen ma ya kausasa yanda kai ba kausasa musu ba.
To wai kun ji wannan karatu ba, ina jin ya kai wajen shekara nawa akalla yanzu. A yau ne yi shi. Me yasa wai ba su nemi su yi muƙabala da shi ba, suke cewa su yi muƙabala da ni? A'a, akwai dalili ne, ina ganin kila ku gano ba. Saboda kun san damuwa da maganar mutum tana da alaka da shi, in yayi magana tana karbuwa ana ji. Wannan huɗuban fa in muka yi wajen miliyan 10 suke saurara. Malamin ƙungiya in yayi mutum 1000 ma ba za ka gani ba, 1000 ma ba za ka gani, balle miliyan 10. So wannan yana ƙona musu rai. Kai ko 'yan ɗariƙa in ka kayi wa'azi suna zagi suna tsinuwa, to sun fahimci abin ya watsu, jama'a sun ji, sako ya isa. Amma in kai da shi kai ma wala ko zagin ka ba dai yi ba. Su abin da ba sa so kada mutane su ji, kada mutane su gane. Wallahi tasirin wannan da'awan ne ka ga suke ta huka, suke so su naɗa taburman kunya da kawai ai muƙabala. Amma wallahi har ga Allah ba muƙabala suke so ba, ba muƙabalar bace. Kawai kada a ce sun yi shiru ne kawai shikenan, a ce ba su da hujja ko ba su, shine kan sai wannan kame kamen. Amma suna kawo sharuɗan da kuma muƙabalan ba za ta yiwu ba. Kai ka gayyace ni muƙabalan nan, kuma ka ce kai za ka samu benu? Muhammad Yusuf shugaban Boko Haram da ya gayyace ni nan ya zo. 'Yan Darul Islam da suka gayyace ni nan suka zo. 'Yan da'awa da suka gayyace ni nan suka zo.
'Yan Shi'a da suka gayyace ni, gidana suka zo. Ko gani ɗan ɗariƙa, ɗan gidan Shehu Ɗahiru nan Ahmad nan ya zo. Da sarki ne ya gayyaci muƙabalan, saboda shi sarki ne muka je can aka gidan sarki. Amma ku ku gayyace ni muƙabala kuma ku ce ni ku ne ku samu benu. Sai wani ya fita sai halatta ku da kafurta ne, kuma ku ne kuke ce in je inda kuka tanada. Ni ba zan ji tsoro ba? Ni ma ban kafurta ku ba, kuma na ba ku misalan da sun zo nan an yi lafiya, ba duka, ba zagi, ba komai, ɗalibai suna tarbiyya. Amma ku da kuka kafurta ni, bai halatta bi ni sallah ba, jini na ma halal ne a wurinku, kuma shi ne ku tanadi wuri in je, ni ba zan ji tsoron da san me ku tanada ku? Kun mun adalci? Kuma ban kafurta ku ba, balle a ce jininku da dukiyanku ya halatta. Kuma ku kuka nemi muƙabalan nan, kuka ce ba za ku zo nan ba, wai kila yana da wani abu a ɓoye. To ku na san me kuka ɓoye? Idan hall ne, kafin mu je hall ɗin muka san me ko tanada. Amma ana akwai mai zuwa ya tanadi wani abu mu sani ba, ko ya mana ta'addanci. To ko anguwan nan mutum ya zo da makami yana kewayawa, a ko da zai rugo ce malamin gawa ne. An sha ma gaya mun mai. Akwai lokacin da ina cikin gida, wani ya ce mu, "Malam, mun ga waɗansu da makami suna zagana." Kuma Allah da na zo na leƙa na gansu tun daga sama, ina zuwa suka fita a guje. A nan anguwa an yi haka. Ni ma na fito da shiri na. Saboda hakan nan kai da ka gayyace ni baka zo ba, kuma ni in je kamun adalci? Sai sa na ce maka ba son muƙabala suke ba, wallahi ba son ta suke ba. Ba duka, ba zagi. Ɗan ɗariƙa wa ɗan gidan Shehu Ɗahiru suka zo nan suka cika masallaci.
Da wazifar su ma suka
Da wazifa su ma suka tafi suna wannan suna dukan ƙirji, suka ɗaga shi sama, ba abin da ya same shi. Kuma yanzu gobe cewa hey, gwamnati ta ba da security, mu ne za mu je gwamnati ta ba da security. Gwamnati ne ta shirya muƙabala. Wa shekara 30 ke wannan da'awa, wa aka taɓa cire masa hula anan? Amma ku bari in irga muku da kuka musu ta'addanci dan ya zama ala sabilil misal. Alasan Sa'idu Alarama da ya rasu, sun masa shegen duka duk sai da kansa ya buɗe bayan sanar zana suka yi a masallacinsu, suka kore shi. Sun ji ɗaya Ibrahim mai saman bita, ai a gaban ku aka yi a kasuwan Wunti, suka gaggaura masa, suka fasa masa baki, kuma nasu nema kawai ya dan saba musu. Malam Ali Wali yana da ransa yanzu haka a Karo ma da keke, suka masa shegen duka, suka fafasa masa jiki. Sulaimanu Yusuf, shugaban malamai na ɓangaren Izalan Kaduna, suka masa shegen duka haida kai shi asibiti. Ko ba ku gane ba ne? A kasuwan Muda Lawan, kafin a rufe masallacin, ba su yi bulala wa mutane a wurin ba. To duk wannan misalai ga su na gansu, kuma ni da ke mahaukaci ne in je inda kuke ko? Saboda ni mahaukaci ne, saboda ni ban da masu bani shawara ko ban da intelligent. Saboda ni ban da masu bani shawara, ni ban da intelligent report. Saboda Allah ba akwai adalci. Mutanen da nake su banta da Shaolin Temple, ka san Shaolin Temple sun haɗu sai duka kawai. Su da masu ɗan wani toliya ɗin na mutanen China, su banda duka ba abin da suka sani, ko da sababi ko ba sababi. To shi da dan je gurin ku. Ku yi mun adalci mana, yan izalan Jos, ku yi mun adalci mana, ku yi mun adalci. Ku zo nan ba duka, ba zagi, ba bakar magana. Ku zo a ƙayyade mutanen ku iya nawa, balle a ce kada nawa ma sun fi naku yawa, balle ku ji tsoro. A'a, ku tawo da mai mutum biyu, mai rikodin na kyamara da na audio. Ni ma zo da mutum biyu, mai rikoda na kyamara da na audio. Haka ne a yi kuma live. Ka zo da mai ɗan riko maka da tafai mutum biyu, ni ma zo da mutum biyu. Ba za mu yadda ma wani ya zo ba, yana gidansa zai gani. Za mu yi a rigasa. To me a ciki? In dai kuna son muƙabalar, wallahi na gamsu, ko gobe ku zo a yi, ko gobe ko yanzu. Gaskiya ne, gaskiya ne. Time. To na ƙarshe, time, time, time. Shekaran jiya wani ɗan bakin kura, ya fi shekara 35 yana zalar bakin kura, ya rantse maka da Allah cewa
Bai taɓa fahimtar cewar makalkale ma wani masaba ba addini bane sai a wannan gari.
Kun ji? Ya ce bai gane cewa makalkale ma wata masaba ba addini ba ne sai a wannan. To ba shi ma akwai wani malami a Nijar, waye sunansa ne kan? Sunusi, Malam Sunusi ko? A Nijar a wani jiha yake ne kan ne Malam Sunusi? Na gan shi, malami ne, ya ce shi ma kwanan nan ya gano.
Shi ne wato mutumin yana da dabara, kasa abin da yi sai ya ce kurakuran Malam Idris guda 10, kuma waɗannan kurakurai in bai basu ba, ba da a taba shiri da shi ba. Sai na ce to ina ganin yalla ce to ban ji kuskure na. Sai daga cewa ashe maduhun ne yushbihu zamma. Very intelligent. Da wani ya ga cewa ya ce bari in yabi Malam Idris, wani ma ba zai shiga shafin ba. Ta amma duk maganar na alheri yayi. Malam Sunusi, Allah saka maka da alheri. Allah ya biya ka da aljanna. Annejari Agadas ko? To Allah ya saka masa. Malam Sagiru tam, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, innal mazahiba al-arba'a wa ghayraha laysat mashru'atan min qibalillahi wa rasulihi, laysat mashru'atan. Al-mashru' al-muttaba huwa al-kitab was sunnah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li.